Da Matawalle ya riƙe Allah yadda Allah ya riƙe hannun Matawalle ba shi mulki, ko an so a anshi mulki hannun shi, wala bai ansuwa. Mutanen nan da yake kyautata ma su za su yi dealing da duk wanda ke son ya nuna gwamnati ne ba ta kware ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Tun da farko dai abinda zan fara da shi shine cewa shi kundin tsarin mulki na ƙasa ya ba kowane ɗan ƙasa dama ya faɗi abin da yake gani a daidai a nashi ra'ayi ko a tashi fahimta. Kuma kai a matsayinka na ɗan ƙasa kai ma baka isa ka hana mutum ya yi tunani ko ya fahimci wani al'amari daidai da yadda yake so ya fahimce shi ba. So idan misali mutum ya ce ai shi yana da fahimta cewa shi wannan zaɓen da aka yi bai daidai ba, kuma yana da ra'ayi ko yana gani ko yana kyautata zato cewa kotu ta Election Petition Tribunal wadda aka kafa don sauraron ƙararrakin zaɓe, shi yana gaskata zato cewa kotu za ta karɓi wannan mulki, wannan zaɓe za a lalata shi, sannan a karɓi wannan zaɓen a ba wani. Kaga shi ra'ayin shi ne yake faɗa maka, kuma kai ma kana da naka ra'ayi ai daban, so shi ma yana da nashi ra'ayi daban. So ra'ayin shi ne yake faɗa maka, kuma baka hana shi ya faɗi ra'ayin shi. Shi ne abu na farko. Sannan abu na biyu, duk wanda yake cikin APC misali, in ya ce maka yana tunanin za a karɓi mulki daga PDP a basu, ni a fahimtata bai kamata wannan maganar ta zama wata magana mai muhimmancin da ya kamata ta zama maka abin tunani a koda yaushe ba. Domin irin abun da ya faru wurin zaɓe abu ne babba wanda ya taɓa hankalin dukkan wani ɗan APC wanda har yanzu nan da nake maka magana ba su cikin hankalinsu. So kaga wanda bai cikin hankalin shi don ya yi maka magana wadda ba ta hankali ba, kai da kake cikin hankalinka ai bai kamata ka mai da ita wata magana ba ta masu hankali. Ya yi maganar shi sai ka bar shi da maganar shi, ya faɗi ra'ayin shi sai ka bar shi da ra'ayin shi. Sannan na uku, ni ɗan siyasa ne, na yi ta'ammali da jam'iyya, na yi sakatare na jiha na Mai Zuma, kuma na yi taɓa kusanci na ƙudda ƙudda Sanata Ɗan Sadau lokacin da ina Mai Zuma. So na san duk yadda ake irin waɗannan maganganu na siyasa. Na yi takara ta House of Reps 2019 Shinkafi da Zurmi. Ga tantagare ɗan siyasa in ya faɗi zaɓe yana da buƙatar ya fito da wani tsari wanda zai daɗaɗa ma magoya bayan shi rayuwa, zai tausaya musu kuma ya ba su ƙwarin gwiwa kuma ya riƙe su har zuwa zaɓe na gaba. To ni ina kyautata zaton duk wanda ke faɗin waɗannan maganganu na cewa za a anshi mulki a basu, So yana yi ne don ya daɗaɗa ma waɗannan magoya baya nashi rai, ya sa su ji sanyi a cikin zuciyarsu, ya hana su zuwa kowace jam'iyya. Domin idan suna da wannan shauƙi na cewa yau za a anshi, gobe za a anshi, jibi za a anshi, gata za a anshi, haka za a yi ta tafiya. Wata dubara ce ta riƙe mutane wadda duk mun yi amfani da wannan dubara. Ni kaina na amfani da wannan dubara lokacin da na faɗi zaɓe a 2019. So kaga ba abin mamaki ba ne. Sannan idan misali aka ce ai za a anshi mulki kahin May 29 a ba APC, to shi ne abin da ya wuce hankali. Tunda ai aka ce shi mai faɗi in bai da hankali, to kai mai saurare baka da hankali. Shi mai faɗi in bai da hankali, kai mai saurare baka da hankali. Dokokin Najeriya suna da tsari wanda duk mafi yawancin ku kun san da shi. Ita shari'a gaba-gaba ce, kuma mataki-mataki ce, kuma baka tsallake wani mataki ka je ga wani mataki. Shi wannan matakin da ake kan shi na shari'a yanzu shine mataki na farko. Bayan shi akwai mataki na biyu, bayan mataki na biyu akwai mataki na uku. Shi kanshi wannan mataki na farko ɗin, ko da misali a ce ai kotu ta ayyana cewa lallai PDP ta ci zaɓe ba APC ba, wai APC ta ci zaɓe ba PDP ba, ai ga tanadi na dokoki na zaɓe, duk wanda hukumar zaɓe ta ba certificate na shine gwamna ko shine zaɓaɓɓen da ya ci zaɓe, wannan magana ta kotu kawai ba ta iya kiɗi duk wani abu da yake na doka da ya aza shi akan nan inda yake. Sai an tuƙe wannan hanyar ta shari'a. Kuma yadda ake tuƙe ta shine a yi appeal zuwa Sokoto, daga Sokoto a yi appeal zuwa Abuja. Ita kotu ta Abuja ita ce kotu Allah ya isa, ita ce take da dama ta ƙarshe. Ita ce take da dama ta ƙarshe. Ita ce wadda duk abin da ta faɗi to babu mai ita da shi. To kaga idan misali muna a mataki na farko, a kotu ta farko, ka zo ka kawo magana ta cewa ai za a hana a rantsar da wanda al'umma suka zaɓa, to kaga kayi tutsu. Tunda tribunal ba Supreme Court ba ce. Sannan ai ita tribunal misali, ai da hujjoji take aiki. Da hujjoji take aiki, ba da ra'ayinka ba, ba da girmanka ba, ba da shi take la'akari ba, ba sunan da ka yi ba, ba mukaman da ka riƙa ba, hujjojin da ka jingina da su da ta sa ka faɗi abin da ka faɗi, da su za ta auna sai ta gani. Idan ka ce ai kai ne ka ci zaɓe misali, to dole ne ka iya tabbatar ma kotu cewa lalle lalle kai ne kake da mafi yawan rinjayen ƙuri'un da aka jefa. Ga ba ina shiga gaban kotu ba, amma da ina da natsuwa cewa PDP ita take da mafi yawan rinjayen ƙuri'un da aka kaɗa a 2023. Sannan idan misali ma suna da wani ra'ayi na cewa ai An yi aringizon ƙuri'a misali. Ai wanda yake da rinjaye bai aringizon ƙuri'a ai. In kaga ana aringizon ƙuri'a, in ya zama kuna 50-50 ko 60 ko 60-40. Tunda ɗan siyasa nake. Da an tsere maka ba magana aringizon ƙuri'a. Shi wanda ya tsere maka bai buƙatar sai ya aringizon ƙuri'a. Kai da aka tsere maka ko ka aringizon ƙuri'a bai amfanin ka da komi. To tazarar tana da yawa tsakaninka da mutum. So sannan a ita kotu ta san abin da take. Akwai abin da ake cewa forensic analysis. Misali, su lauyoyi sun san abin da nake nufi. In ka ce ai cikin ƙuri'a 100 ta rumfar 001, ƙuri'a 50 duk jabu ce misali, kawo ta aka aka a ringiza ta cikin akwatin zaɓe misali. To kaga akwai buƙatar ka kawo forensic analysis na waɗannan ƙuri'un wanda zai bambanta ta ƙware da wadda ba ta ƙware ba, sannan a tantance wacce aka ƙara wacce ce ba a ƙara ba. Sannan daga ƙarshe sai a gano ok, to cikin ƙuri'a 100 ɗin nan lalle guda 50 wadda aka jefa ma PDP lalle duk ta banza ce, to sai a cire guda 50. Haka za a yi ta yi har a cimma matsaya lalle lalle ƙuri'a 10,000 da an ce PDP ta samu ba 10,000 ta samu ba, 2,000 ta samu. Wanda kaga bai yiwuwa ga ma'auni na hankali. Duk mun san abin da ya faru wurin zaɓen nan. Mun san al'umma ne suka zaɓi PDP suka aje APC, suka nemi ko suka zaɓi su jarraba PDP. Duk mun san abin da ya faru. Sannan kuma duk mun san abin da ya faru da irin kala aringizon ƙuri'a da APC ta yi, wanda in za a yi wannan forensic analysis da ina gaya maka, in ma ana magana aringizon ƙuri'a to APC za a kama ba PDP ba. Ba ina shiga gaban kotu ba. Amma dai mu da muke da talakawa kusa da mu, mu da muke 'yan siyasa muka san yadda ake yin abubuwan nan, duk mun sani 'yan jihar Zamfara muke, duk mun sani idan akwai aringizon ƙuri'a guda 10 da aka yi, to APC guda 9 ta yi, PDP ta yi ƙwara ɗaya. Wannan shi ne. So alhamdulillah kaga dai shi mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, duk abun da ake yi na karimci al'ummar jihar Zamfara sun yi mishi. Duk abun da ake yi na mutuntawa al'ummar jihar Zamfara sun mutunta shi. Baya da kowa sai Allah. Baya da kuɗi irin waɗannan kuɗin da ake tunani. Ba ɗan siyasa ba ne irin wannan ɗan siyasa da ake tunani. Sannan duk wanda ka sani wanda ke da wata dama ta siyasa bai tare da shi. Kuma bai da ko sisi da zai ba al'umma. Balle sai ƙuri'a. Amma Allah cikin iko ne da yake shi ke ba da mulkin. Kuma don ya tabbatar da wannan iko nashi cewa shi ke ba da mulkin, aka fisge mulkin nan daga hannun Matawalle aka ba Dauda. Ba Dauda ba, duk ɗan jihar Zamfara ya san da wannan al'amari ba yin shi ba ne, yin Allah ne. Kuma daga lokacin da ka fara tunanin ai yin ka ne ko ƙoƙarin ka ne ko dubarar ka ne, to daga lokacin shi ko Allah subhanahu wa ta'ala zai fara barinka. Da kuma ya fara barinka, to ka kama hanya ta rugujewa. Duk abin da kai za ka yi shi ba daidai ba.
Duk abin da kai za ka yi shi ba daidai ba. Ai abin da ya faru da gwamnatin ta gabata kenan. Gwamnati ce wadda Allah ya kafa da kai ne. Gwamnati ce wadda Allah subhanahu wata'ala shi ya gina ta da kai ne. Daga lokacin da aka fara tuɓa-tuɓai, aka fara nuna wasu dabaru, aka aje Allah, aka kama wani, shi ko Allah sai ya cire hannuwan shi, sai ya juya baya ga gwamnatin. Shi yasa tun daga lokacin da aka aje Allah ɗin nan, tun daga lokacin babu wani abu na ƙwarai da aka yi cikin gwamnatin. So kaga wannan shine babban darasi wanda ita wannan gwamnati za ta ɗauka, ta riƙe mutane, al'umma, a fahimci cewa lalle Allah shi yake ba da kuma shi ya ba da ɗin. Sannan in ka riƙe Allah, ba ruwanka da duk wani abun da wani zai ce ko abun da zai yi, babu wanda ke iya komai da kai. Da Matawalle ya riƙe Allah, yadda Allah ya riƙe hannun Matawalle ba shi mulki, ko an so a anshi mulki hannun shi, wala bai ansuwa. Mutanen nan da yake kyautata ma su za su yi dilin da duk wanda ke son ya nuna gwamnati ne ba ta ƙwarai ce ba. To amma dama ita ga tafiya ta siyasa, ko dai ka riƙe al'umma ko kuma ka riƙe 'yan adawarka. Ko ka riƙe al'umma ya zama ba ruwanka da 'yan adawarka, al'umma kawai ne gabanka, ko kuma ka saki al'umma ka riƙe 'yan adawarka. To amma yanzu abin da ya faru 2023 ya ƙara jaddada cewa shi riƙe al'umman ya fi fa'ida, tun daga Matawalle ya riƙe 'yan adawa ya ba al'umma, amma ga abin da riƙe 'yan adawa ya kai shi gare shi. So kamar yadda nake cewa, shi mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, babban abin da yake gaban shi shine ya yi ƙoƙari ya fahimci wannan tukuna, ya zama matsayin hitila gare shi, tunda an ce inda akwai gaba ta sha can ta baya take sha. Ya kauce ma waɗannan matsaloli waɗanda shi Matawalle ya fuskanta, kuma ya daidaita tsakanin shi da ubangijin shi, ya kyautata kuma alaƙa tsakanin shi da mutane. Sannan akwai abubuwa ina da tabbas waɗanda yake da ƙuduri na alkhairi ga al'ummar jihar Zamfara, wanda bayan ita wannan daidaita tsakanin shi da Ubangiji shine ya sa addu'a ta Allah ya bashi iko na yin waɗannan abubuwa na alkhairi ga al'ummar jihar Zamfara. Dukkanmu mun sani halin da jihar mu take ciki. Mun zama abin kwatanci, mun zama abin nuni, mun zama abin dariya. Duk inda ka ji a cikin Najeriya ka ce ɗan Zamfara kake, za ka ga sai ka wuce sai a yi dariya. Saboda ba mu ma san ciwon kanmu ba, ba mu ma san inda duniya ta mai da gaba ba. Tun da aka gina jihar ba mu san wani abu da ake ce mu ci gaba ba. Ga muna har yanzu in ka diba Gusau state capital kamar local government, kamar local government, ba titin ƙwarai, ba gada ko wace iri, ba wani abun a zo a gani, ba inda za ka je ka yi bugun gaba ka ce ai za ka je ka kira wani ɗan Kaduna ka ce ya zo garin ku ya kwana biyu. Ba ruwan sha, ko ruwan sha babu. Ba harkar ilimi, ba harkar tsaro, ba harkar lahiya, ba harkar noman ma an bari. Kasuwancin da aka san mu da shi wanda Sokoto take kwaikwayo da mu, yanzu an waye gari Sokoto ta zo ta wuce fintin ƙau. Tafiya muke idanunmu rufe, ba mu ma san inda za mu je ba. So kaga dukkan waɗannan matsaloli da suka taru suka yi jihar yawa, Ina da tabbas cewa shi mai girma gwamna, zaɓaɓɓen gwamna, yana da tsare-tsaren shi da yake so ya yi ma al'ummar jihar Zamfara. So abin da yake buƙata, a ci gaba da yi mishi waɗannan addu'o'i na neman goyon baya, na neman taimakon Allah, na neman Allah ya riƙe hannuwan shi, na neman kar Allah ya sake shi, na neman Allah ya zama jagoran shi, Allah ya zama tunanin shi, ya zama hankalin shi, ya zama ganin shi, ya zama jin shi. Su kuma al'umma akwai buƙatar su yi haƙuri. Shi gyara ɗin ma, shi ɓatawa ɗin ma an ɗauki lokaci ana ɓatawa, balle gyarawa. Ba a gyara lokaci ɗaya. Yanzu muni da yanayin da jihar Zamfara take ciki, ina gaya maka, sai an ɗauki lokaci kuma an samu masu ra'ayi na son ci gaba ɗin, ya zama abin da ake cewa successively, wannan na sauka ya ba wannan, wannan na sauka ya ba wannan, wannan na sauka ya ba wannan, ya zama ba a samu interruption ba, ba a samu cikas ba. In wannan gwamna mai son ci gaba ya gama, ya ba wannan mai son ci gaba, shi ma ya dora, shi kuma a ba wannan ya ci gaba. To sai an ɗauki lokaci a yanayi irin wannan sannan za mu cimma tsara.